Kamar yadda ka gani a farkon title ɗin wannan bidiyon, yadda za ka cire ma Tecno KC8 Google account, ko kuma in ce ma Tecno Spark 4. Kamar wannan da kake kallo, za ka ga Tecno KC8 ce, amma Spark 4 mutane suka fi sani. To abin da za ka yi idan ka zo kai daidai da tana da Google account a kanta, abin da za ka yi da fari, ko kafin da mu je cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma da za a gani ƙasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawa domin da zarar na ɗora sabon bidiyo ya zo ma kai tsaye. Idan wannan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mai alamar like. Yanzu sai mu je mu ga bidiyon yadda ake a cire wannan Google account. Da fari, idan wayar ta taka tana haka, sai ka taɓa wannan alamar ta star. Kana taɓa, za ga tana searching, sai ka taɓa wannan alamar. Kana taɓa, za ga tana searching, tana ƙoƙarin kamo WiFi na wata wayar. Za ka zo ka kunna WiFi na wata wayar, sai ka ɗan jira, za ta yi searching, za ta kamo ma sunan ainihin sunan wayar da ka kunna WiFi nata. Kamar haka za ga wannan alamar, sai ka zo ka taɓa kan shi kai connecting ɗin WiFi. Amma da yake ni na riga da na yi connecting ɗin WiFi, yanzu abin da za ka yi, za ka ɗan dawo baya kaɗan. Kana dawowa, sai ka zo ka canza yaren da yake kanta. Kamar haka, sai ka zo ka nemi wani yare daban. Bari in zaɓi wannan yaren in yi aiki a kan shi kamar wannan. Kana taɓa kan shi, sai ka taɓa wannan alamar ta star. Kana taɓa, za ga tana searching, sai ka ɗan yi haƙuri ka jira ta ko kafin ta kama fuskarta ta gaba. Idan network ɗin naka yana da ƙarfi, ba wani ɓata lokaci za ta wuce wannan wurin. Sai ka zo ka taɓa wannan alamar. Kana taɓa wannan alamar, nan ma za ta ɗan searching na ɗan wani lokaci. Abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa kan wannan alamar. Kana taɓa ta, nan ma za ka yi haƙuri ka jira ta. Duk dai yana amfani da network ne. Tana abin da za ka yi, za ka ga cewa ta baka gurin da za ka sa email, asalin email ɗin da yake kanta. Idan ya kasance tana da email wanda baka manta da shi ba, ta nan za ka zo ka taɓa, sai ka zo ka sa email ɗin da yake kanta. Amma idan baka san email ɗin ba, to abin da za ka yi, za ka danne wannan alamar ne, gashi kamar wannan, za ka danne shi kamar wannan. Kana danne, sai ka taɓa wannan alamar. Kana taɓa, sai ka zo ka taɓa ta nan. Daga nan za ka ja kai sama, kai sama, za ka zo ka ga wannan arrow da zai fito ta hannun damanka kamar wannan. Ta hannun damanka za ka ga ɗan arrow na fito, sai ka taɓa daidai kan arrow ko daidai kan rubutun da ke seti arrow. Kana taɓa, ga su ‘yan ɗigo-ɗigo nan guda uku kana kallo daga sama ta hannun dama, sai ka taɓa kan shi kamar wannan. Kana taɓa kan shi, sai ka zo ka taɓa zaɓi na biyu. Kana taɓa, za ta kawo ma wannan fuskar. Kana taɓa, kai tsaye za ta kawo ma wannan fuskar. To abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan wajen about, zaɓi na biyu kenan. Kana taɓa, za ta kawo ma asalin wannan fuskar. Abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa daidai wannan alamar ta YouTube. Kana taɓa, za ka ɗan jira ta. Sai ka danne abun. Tana kama wannan fuskar, sai ka taɓa wayannan ɗigo-ɗigon guda uku. Sai ka taɓa wannan alamar ta sharing.
Switch access is an alternative to using the touchscreen for users with limited dexterity. Turn on switch.
Kana taɓa ta kama wannan fuskar, abin da za ka yi,
Welcome to Switch Access.
za ka ɗan ja abin ka yo ƙasa kamar wannan.
Switch access
Sai ka dakatar da shi. Daga nan abin da zai faru, za ka zo ka taɓa wannan alamar ta kan mutumin.
He sent me his picture. No way, let me see.
Wannan alamar za ka zo ka taɓa. Daga nan abin da za ka yi, za ka ga wata alama ta setting, wannan zaɓi na farko, ba na biyun ba, zaɓi na farko za ka taɓa. Daga nan sai kuma sai ka zo ka taɓa zaɓi na ƙarshe na about.
Kana taɓa, za ka zo ka ƙirga daga ɗaya, biyu, uku, ina ga zai zama na huɗu, za ga alamar dai Google za ka gani a kan shi kamar wannan. Sai ka taɓa. Kana taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan bulan line, sai ka zo ka taɓa nan, ka zo sai ka taɓa wannan alamar. Ta nan za ka taɓa gurin da ake taɓa a rubuta abun da za a yi searching a kan shi. Sai ka zo ka taɓa wannan alamar. Daga nan abun da za ka yi searching, za ka yi searching ɗin wani website ne na albastus3d.net, kamar yadda ka ga yana ƙoƙarin rubutawa a yanzu. Kai ma haka za ka yi ƙoƙari ka rubuta. Bayan ka gama rubuta, sai ka taɓa go ko next, duk dai abin da ka taɓa dai ya danganta, za ka yi dai searching ne a taƙaice. Kana yin searching ɗin shi, zai kawo ka wannan fuskar. To abin da za ka yi, za ka nemi setting applications, shi za ka taɓa kan shi, za ka zo ka neme shi dai kamar wannan. Da ka gan shi, sai ka taɓa setting applications. Kana taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta continue. Daga nan sai ka zo ka taɓa wannan rubutun na hannun damanka. Kana taɓa, za ga alaman downloading, sai ka taɓa OK. Za ga yana downloading. Yana haɗa downloading, sai ka taɓa open, zai baka gurin za ka yi open, sai ka zo ka yi installing ɗin shi. Ma'ana application ne na settings wanda za ka sauke. Kana taɓa, bayan ka zo ka yi installing ɗin shi kamar haka, bara mu jira dai har ya gama installing. Daga nan za ka taɓa gurin open, gurin da zai buɗe. Kana buɗe shi, abin da zai faru, za ga ya kawo ka cikin setting na wayarka. Sai ka nemi dai alamar setting gurin da za ka sa security, sai ka nemi alamar gurin da za ka sa ma wayarka security. Domin a can baya tana da wani security da ka manta ko kafin ka mata wiping. Daga nan sai ka zo ka zaɓi password ɗin da kake son ka sa, ko ma wani kala ne ka ga dama, shi dai za ka yi amfani da shi. Amma ni zan yi amfani da pin code. Zan sa 1234. Kai ma sai ka sa 1234, ko kuma ka sa wanda ka san ya fi maka sauƙi, wanda ba za ka manta da shi ba, domin a gaba za ka yi amfani da shi. Bayan duk ka gama sawa, abin da za ka yi, za ka taɓa wannan alamar ta OK. Daga nan kawai abin da za ka yi, ko dai ka kashe wayar ko kuma ka dawo free. Ka tabbatar cewa dai security ya hau kan wayar kamar haka. Idan ka kula, za ga cewa yanzu wayar ta samu security na 1234. Amma ni a yanzu zan yi rebooting ɗinta, zan kashe ta in sake kunna ta a misali.
Snaking while you peeping, if you watching, I'm just vibing, girl.
Kai tsaye bayan ta gama kunnuwa, za ga ta kawo ma password, ka sa password ɗin da ka sa. Shi yasa nake shawartar ka ka sa password ɗin da ba za ka manta ba. A yanzu ka gani na amfani da password mai 1234, shi na yi amfani da shi. Kai tsaye yanzu ka ga ta kawo ma fuskarta. To abin da za ka yi, za ka sa password ɗin nan dai da ka san ka sa a can baya. Kamar yadda ka ga na sa 1234, zan sa shi domin ta kawo min fuskarta. Za ga cewa fuskar da za ta kawo asalin dai waccan fuskar ce. To amma a yanzu zan zo in canza yaren, in mai da shi yaren da zan fi ganewa, ko Turanci ne ko kuma dai wani kalar yare. Amma ni yanzu zan nemi English in maida shi Turanci. Sai ka zo ka taɓa wannan alamar, ka ɗan jira na ɗan wani lokaci. Ta nan tana amfani da network ne, domin za ka jira ta har ta gama abin da take yi. Za ta ɗan ɗauki ɗan lokaci idan ya kasance network ɗin wayarka baya da ƙarfi sosai. Idan network ɗin yana da ƙarfi, kai tsaye za ta kawo ka wannan fuskar. Daga nan sai ka taɓa wannan alamar. Ta nan ma za ka ɗan haƙuri ka jira ta har ta kawo ma fuskarta ta gaba. Duk dai tana amfani da network ne.
Kada ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, sai ka yi haƙuri ka danna mai alamar like, domin like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Daga nan sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta security, ka sa 1234 kamar da yadda ka ga nasa, idan ya kasance kai ma shi ne ka sa a wayarka. Ta nan ma duk dai za ka ɗan yi haƙuri ka jira ta, domin tana amfani da network ne. Daga nan sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta skip, nan ma sai ka zo ka taɓa skip. Kana taɓa skip, za ta kawo ka wannan fuska, sai ka taɓa no thanks, nan sai ka taɓa skip, nan kuma ka taɓa skip. Daga nan za ta kama wannan fuska, sai ka taɓa wannan alamar ta more, more, next, sai ka ta taɓa har ka ga ta wuce wannan wurin. Daga nan abin da zai faru, za ka nemi ƙasar da kake, sai ka taɓa. Daga nan sai ka sa wannan alamar ta wannan ɗan tick ɗin, sai ka sa shi, ka zo ka taɓa next, next, skip. Kuma menene ka gani dai a wayarka, shi za ka yi amfani ka ta taɓa har ka ga cewa wayarka ta kawo ma kan fuskarta. Kada ka manta, idan ya kasance wannan shine farkon zuwanka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani ƙasan wannan bidiyon da alamar jan rubutu ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawa. Da zarar na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a gan shi a wayarka. Idan bidiyon ya burge ka, sai ka yi haƙuri ka danna mai alamar like. Yanzu idan ka kula, za ga cewa gabaki ɗaya yanzu wayar ta riga ta gama cire komai da yake kanta, ta dawo sabuwa. Idan ka ga dama, za ka iya cire security da ka sa ko kuma ka canza shi, duk dai abin da ka yi ra'ayi shi za ka yi. Kamar a yanzu za a gani na riga na cire security da yake kan wayar. Yanzu wayar ba ta da security kwata-kwata a kanta. Idan ka kula kuma, za a ga cewa wayar, kamar dai yadda na yi ma bayani a can baya, ita ce dai Tecno KC8, wasu kuma sukan ce mata Spark 4. A nan zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Na gode.